Ƙarfe 10 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 9 kenan agogon GMT da kuma Ghana. Ga labaran dare daga SNN Hausa.
Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari zai kawo ziyarar aiki nan jihar Kano. Gwamnan Bankin Ƙasa CBN Godwin Emefiele ya ce ba gudu ba ja da baya kan wa'adin daina karɓar tsaffin takardun kuɗaɗe daga ranar 31 ga watan da muke ciki. A ƙetare, hukumar da ke kula da sufurin ƙasa ta Saudiyya ta ba wasu mata 32 lasisin tuƙa jirgin ƙasa. Tuma sauraro, barkanmu da warhaka, ga cikakkun labaran. Ahmad Hamisu Gwale ni ne zan karanto su. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai kawo ziyarar aiki Kano don ƙaddamar da tashar wutar lantarki mai ƙarfin megawatt 10 ta Tiga, wadda gwamnatin Kano ta samar, da kuma babbar cibiyar zamani kan kula da ciwon kansa. A wata hira da manema labarai, kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano Muhammad Garba ya ce a ziyarar kwanaki biyun da zai kawo Buhari, wato daga 30 da 31 ga watan da muke ciki na Janairu, Buharin zai kuma ƙaddamar da ƙarin wasu ayyuka guda bakwai. Sauran ayyukan sun haɗar da gadar sama da ƙasa da aka sanya wa sunan shugaban ƙasar da ke unguwar Hotoro da rukunin gidaje 700 na malamai. Buhari zai kuma kai ziyara cibiyar horar da sana'o'i ta Dangote da sabuwar tashar tsandauri ta Dala Inland Dry Port, sai kuma aikin samar da wutar lantarki ta hasken rana. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya naɗa tsohon sufetan 'yan sanda na ƙasa Solomon Arase a matsayin shugaban hukumar jin daɗin 'yan sanda. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa naɗin na gaban majalisar dattawa a halin yanzu domin tantancewa da kuma amincewa. Shugaban majalisar dattawa Sanata Ahmad Lawan shi ne ya karanta wasiƙar da Buhari ya aike masu, wanda ta dogara da sashi na 153 da kuma sashi na 154 na kundin mulkin ƙasar nan da aka yi wa kwaskwarima. Idan majalisar ta tabbatar da naɗin, Arase zai gaji Musiliu Smith, wanda shi ma tsohon sufeto janar na rundunar 'yan sanda ne. Smith ya yi murabus daga kujerar shugaban hukumar a shekarar da ta gabata. Bayan faruwar hakan ne Clara Ogunbiyi, alkali mai ritaya, ya karɓi ofishin a matsayin muƙaddashin shugaban hukumar. Gwamnan babban bankin ƙasa CBN Godwin Emefiele ya ce ba gudu ba ja da baya kan wa'adin daina karɓar tsaffin takardun kuɗaɗe a ranar 31 ga watan da muke ciki. Emefiele ya jaddada ƙudurin babban bankin na daina amfani da kuɗaɗe a ranar Talata a Abuja. Ya ce CBN ya samu nasarar karɓar sama da tiriliyan 1 kuma yana sa ran cimma tiriliyan 2 kafin wa'adin ya cika a ƙarshen watan da muke ciki. Ya ce sun roƙi hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arziki zagon ƙasa EFCC da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ICPC da kada su musguna wa kowa kan miƙa tsaffin kuɗaɗen bankuna. Wannan dai na zuwa ne bayan da jama'a da dama ke ƙorafin cewar wa'adin da CBN ya bayar na daina amfani da tsaffin kuɗaɗen ya yi kaɗan, inda mutane suke tsimayin a ƙara wa'adin. A ƙetare, hukumar kula da sufurin jiragen ƙasa ta Saudi Arabia ta ba wasu mata 32 lasisin tuƙa jirgin ƙasan da yake sufurin maniyata a masallacin harami da ke birnin Makka. Sun fara tuƙa jiragen ne bayan wasu ƙwararru 12 a kwalejin fasahar tuƙin jirgin ƙasa ta ƙasar sun horar da su na tsawon wata 12. Kamfanin dillancin labaran Saudiya ya rawaito cewa mata da dama a ƙasar ne suka nuna sha'awar su ta tuƙin jirgin ƙasan. To ƙarshen labaran kenan daga nan SNN Hausa. Ahmad Hamisu Gwale ke cewa mu zama lafiya.